Alhamdulillah, a yanayin kasuwanci da muka tsinta a yanzu a kasuwar sallah, mun samu ɗan ƙarin farahi, amma ba mai yawa ba ne a kan yanayin baya da muke sayarwa. Da muna sai da zabo 3,200 zuwa 3,500. To yanzu mun samu ƙarin farashi sakamakon sallah ta zo, muna cewa akan 4,000, 3,800 a wannan masana'anta tamu da take a ƙarƙashin mai garin Gunduwawa, Alhaji Bala Gunduwawa, nan Ɗan Sarai, bakin titi Haɗeja Road. Nan abin da ya kawo ƙarin farahin zabo da kaji bisa sakamakon sallah, da ba kowa ne ke zuwa isa ya bahe wanda ya isa. Yanzu kuma Allah ya kawo mu sallah wacce take da talaka da mai kuɗi da mara kuɗi, dole ne kowa zai yi gwargwadon abin da Allah hore mara a gidansa. To sakamakon haka muka dan samu ƙarin farahi. Abin da muke sawa 3,500, yanzu muna sai da shi 4,000 zuwa 3,800. A yanayin farahin sallar bara, saboda ƙasa tana normal, ba a samu matsalar wannan ture-turen kuɗi da aka Allah ya kawo ba. Da a bara mun sai 4,500 ma. To amma sakamakon wannan matsalar kuɗi da ta shigo yanzu shine muke sai da shi 3,800 zuwa 4,000, sakamakon ba wadatar yawan kuɗi a hannun jama'a. Alhamdulillah, da bara kuka zo nan ko ku za ku da cewar lalle sallah ake. To amma yanzu dai ga duk kun da mu a zaune kamar almajirai, gurin ba ciniki, amma ba mu san me Allah zai yi gobe ba. Amma a yanzu dai ga yanayin da kuka tadda mu muna zaune da kayan mu, ga nan wasu mun yanyanka, wasu ko muna jiran Allah ka mana masu saye sakamakon ba kuɗi a hannun jama'a. To kaji da ake zuwa saye, ana siyan kaji na Hausa, ana kuma sayan broilers. Kamar ita broilers akwai ta 3,000, akwai ta 2,500. E, su na Hausa a misali akwai na 1,000, akwai na 1,500, akwai na 2,000, akwai na 3,000, akwai na 4,000. Su na Hausa kenan. Eh, akwai abin da za mu faɗa mana, abin da za mu faɗa a nan ƙarin bayani. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, wannan hali da talaka suka yi ga da ainihin masu kuɗi da masu mulki, muna neman afuwa ga Allah. Allah ya sassauta mana, ya sauka mana da afuwa gaba ɗaya sama da ƙasa, ta zama kowa da kowa ya samu jin sauƙi. Kuma muna roƙo ga mai girma sabon gwamna, tunda shi Allah ya kawo mana Abba Gida Gida, ya kalli kasuwan nan tamu ta Ɗan Sarai, ya ɗaga mana ita, ya ɗaga mana ita, yi mana rumfuna, domin muna biyan haraji duk shekara, muna biyan haraji, amma ko rumfar da za mu fake ruwa ba mu da ita.
Saboda gaskiya hada-hadar kaji gashi ana yi saboda babu ma kashi a hannun mutane, amma dai a hakan ma sai a hankali, gaskiya ba kuɗi a wajen jama'a. Sai ana zuwa ana ɗan sisiya 5, 10 haka ana ɗan sisiya dai, amma dai kuma gaskiya gashi muna kwantan kai da kafa saboda ba ciniki. A wancan ba za ki haɗa shi ba da wannan da wancan, gaskiya wancan an fi ciniki saboda akwai kashi hannun mutane. Yawwa, ba kuɗin ne ba, a ba tsada suka yi ba. Da wancan karan gaskiya ana sayar da su 2,200, wannan karan kuma kin ga 2,000 ake sayarwa. In kana 1,800 ma za mu iya sayar maka. Ana sayar da guda guda, kuma muna sayar da oda haka. Eh, kilo duk kilo abinda ake sayar da shi 1,200. Idan ya haura aka buga maka to zai dari kenan kuɗin. A'a, Muna gyarawa a tafi da su, kuma muna gyarawa ka zo ka siya a nan wajen.
Shi ma farashin gyaran yana nan yadda yake ko kuwa?
Eh, yana nan yanda yake, ba ma ƙara. ₦50 50 muke gyara duk guda ɗaya. Dan kuma za ka bar kai da ƙafa da hanta, to ba sai ka biya kuɗin gyara ba, kaga an sauƙaƙe maka kenan.